Yawwa, barka da zuwa.
A ranka daɗe, na kawo cikiyan 'yata ne.
Cikin ƴarka? To.
Yau kimanin kwana 3 kenan ban ganta ba. Shi ne ce to bari in garzaya in zo police station da in kawo ƙaranta.
Ke to, ya sunanta?
Sunanta Hafsa.
To shekarar ta nawa?
Eh, shekarunta shekara 25 ne zuwa 24.
Ok, shikenan. Amma wani irin kaya ta saka sannan kuma ta fita daga gida?
Eh, ta sa doguwar riga ne da ɗan gele haka.
Ok, to shikenan, yanzu za ka rubuta, za ka ba mu namban wayanka da sunanka kuma mu rubuta statement, idan oga ya dawo sai mu kirawo ka a waya.
To shikenan, na gode ranka daɗe.
Alhaji Mustapha, lokacin da ‘yarka ta fita daga cikin gida, kun yi faɗa da ita ne?
Wallahi ranka ya daɗe, babu wani faɗa da muka yi da ita. Mun rabu lafiya lau, babu wani matsala a tattare da ita.
Ya yanayin mu'amalar ta yake da ƙawayenta ko kuma samari?
Shi yasa tun a baya na mata katanga da samari da ƙawaye. Amma na taɓa ganinta da wani yaro lokacin da na hana ta zuwa makaranta.
Hafsat, ya gajiya?
Lafiya lau.
Kwana biyu.
Na yi.
Wai ni kan tambaye ki. Me yasa kwana biyu ba kya shiga school ne?
Ni na hana ta zuwa.
Na bai na ne.
Yawwa, lafiya ƙalau. Kai kuma waye?
Dama Abba, ni classmate ɗinta ne. So na ga kwana biyu ba ta shiga school ne, sai na zo nake tambayar ta.
To, ai da ba za ka ƙara ganin ta ba. Kuma na san kana so ka san dalili. To dalilin saboda rayuwar iskanci da muke so koya mata a makaranta shi yasa na hana ta zuwa makaranta.
Wallahi Abba, ba haka ba ne. Ga ta nan ka tambaye ta, kullum magana ta da ita bai wuce in mata nasiha ba. Amma da Allah Abba, ina neman alfarmar da a barta ta ƙarasa karatu. Sabila na kusa gamawa.
Haka ne, to sai ka je, sai na yi shawara ga abu. Sai an ji.
Ba komai. Sai an jima.
Yawa. Wannan kuma waye? Shi kenan, shiga cikin gidan. To ka je ranka ya daɗe. Da wannan yaron kawai na taɓa ganin ta da shi.
To shi wannan yaron a ina yake?
Eh to, ba zan iya sana yana yake ba, amma dai na tambaye ta ta ce wai cosmet ɗinta ne. Iya abin da ta ce mu kenan.
To shi kenan, ba damuwa. Za mu yi iya ƙoƙarin mu ganin cewa mun gano gaskiyar lamarin.
Ranka ya daɗe, dan Allah ka taimaka. Wannan yarinya ita ke nan ta rage mu, marainiya ce. Rashin ta a kusa da ni matsala ne babba. A taimaka da Allah.
Kar ka damu, ka kwantar da hankalinka. Aikinmu ne ai.
Na gode ranka ya daɗe, Allah ya saka da alheri.
Babu damuwa. Babu sauka lafiya. Allah ya kiyaye.
Ya gajiya. Ya aiki? Alhamdulillah. Da Allah cikin ku wane ne Kamal?
Ni ne, lafiya?
Da Allah mu jami'ai ne daga headquarter muke. Don haka muna so za mu tafi da kai mu je ka ansa mana wasu 'yan tambayoyi.
Ma lafiya?
A lafiya ƙalau, tambayoyi kawai zai ansa mana, ba wani matsala.
Amar, Allah ka je ka sanar da Hajiya ka ce muna police station.
To Kamal.
Ga wannan ka tafi min da shi.
Ka je kawai.
Wani sa.
Ali Shaka. Za ka faɗa mana gaskiyar abin da ka sani ko sai mun kai ruwa rana da kai?
Wallahi, wallahi, tallahi ranka ya daɗe, ban san inda Hafsat take ba. Wallahi.
Ka taɓa ganin inda mai laifi ya amsa laifi?
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Abokina.
Abokina, aka yi ne?
She kun fito?
Wallahi mun fito, ya school?
Wallahi ta lafiya. Take daɗe ina sallama ba za ki amsa mu ba ne.
Ba kai abin da za a amsa ba. Alƙawarin me muka yi? Akan za ka zo ka ɗauke ni. Amma baka zo ba. Tun da na zo makarantar da baka taɓa ɗauka ta mun fita yawo.
Abokina, wai me ke faruwa ne?
Ka gan shi? Cai in jira zai zo ya ɗauke ni mu je fati, mu je yawo ina ne, amma bai zo ba. Sai ya gaya min ba zai zo ba, sai in je in ci gaba da abin da nake.
Watan ke kawai a daidai daɗi kawai.
Shi ne magana, amma kullum karatu karatu, na gaji ba.
So ki yi haƙuri. Kin san yanayin school ɗin nan ne. Idan ka ce za ka tsaya kana yin abin da ba shi ya kawo ka ba, so za ka zo ka yi rasa duk wasu abubuwa da ka zo nema su. Ko ba haka ba?
To na ji, ya isa, karatun nan kan ya zama ni ka daina min wani maganan karatu karatu, na gaji da ji.
To Allah ya baki haƙuri. Rashin biya a dan 'yan mata.
Hafsat, ni kin san me yake min mamaki?
Kawai. Haba Hafsat. Wai yanzu saboda Allah ke abin da ya kawo ki makarantar nan ba za ki iya tsayawa ki yi shi ba ke yi. Sai abin da bai shafe ki ba shi kike so?
Naji, amma ya kake son in yi? Ka sai da muke da Amina. Dole zan je birthday ɗinta, me a ciki dan naje? Ba na so, ka daina gaskiya.
Ƙarya kike yi. Duk sauran fati fatin da kike zuwa shi ma birthday ɗin Amina ne. Wato Hafsat, ya kamata ki san wani abu guda ɗaya. Wallahi duk wanda ya ce ya riƙe duniya a matsayin ita ce mafificiyar rayuwa a gare shi, to tabbas baƙin cikinsa sai ya yawaita a zuciyarsa. Ni na sani ba ki da wata hujja ko dalili da za ki je gaban Allah Maɗaukakin Sarki da ita lokacin da ya ɗauki rayuwarki a daidai irin wannan lokacin da kike aikata wannan laifuka. Ki yi ƙoƙarin barin saɓon Allah. Ki tuba Allah ya ki aikata irin wannan laifi.
Ya isa, ni fa ba wa'azi na zo ka yi. Duka nawa duniya take kai ka bar ni in yi abin da raina yake so, daga duniya ko sai Kaduna. A'a, za ka ta sani gaba kana ta min wa'azi. Ya isa haka nan.
Gaskiya na fahimci abin naki, sai addu'a.
Get out! Daga ina kike? Tun jiya ba kwana gidan nan ba sai yanzu ke dawowa. Kai ke da ke yana mun hankali. Ban ci mutuncin ki yanzu kenan. Wace irin rawa kenan muke ɗaukar kanki? Kina ya mace, ina kika je tun jiya sai yanzu ke dawowa?
Wallahi Abba, a cikin makaranta na zan je.
Ke kai ki rena mun wayo.
Shi ke na abu da kana mama na fata na komai sai da je na ina zan je
To ai haba. Haba ƴan lellan baba, shikenan, kwantar da hankalinki, na yadda ai.
Wallahi a school na kwana baba, wallahi ba.
Ɗan lelen baba, kin san ban ganki ba hankali na tashi yake. Eh? Jiya ko bacci bai iya rutsa ba rashin ki wallahi. To shikenan, ya haƙuri ki je ki wanka, ga abincin nan ki ci. Hai, na yau.
Salamu alaikum. Wa alaikum salam. A'a. Ita ce babbar baƙuwa nake da ita. Amina. Na gari a gida. Kwana biyu.
Lafiya lau.
To masha Allah. A gida kin wani ba ba a ganin Gaskiya ne.
Sannu.
To mu shiga cikin mana.
Wallahi ni kaga gama anan ina sauri.
Ko da ruwa ki sha?
Katin aure na ma dole ne.
Dan kare. Nike san damuwa ta ai. Dole sai an samu dan casin ne, dan abun ne da ba a rasa ba. Dan gaskiya ni ba zan iya zuwa biki ba salin alin. Ba san zuwa ne. Allah
Katin.
Allah.
Wallahi.
Eh, to Allah ya kai mu. Amma ya kamata mu je ki ɗan sha ruwa, ba sai kin ce ba kan?
Wallahi ki haƙuri, ina sauri ne yanzu, in na bar gidan nan ma zan tafi wani guri ne in dinga raba kati.
To shi ke na gode sosai. Ah. Hello guys.
Hi.
To ya ne?
Ya kike?
Ya ake ciki? Ya so Kun shigo kenan.
Lafiya lau wallahi. Wai lafiya jiya ban wanke makaranta ba?
Ah, ya za ka gana so. Ai in gaya maka cikin ina ce ta haɗa mana da ɗan get together muka je muka a ce in gaya maka. Ga DJ baka shi ya ba mu kiɗa can kawai ƙarshe sai gashi ya fara bacci.
Na san za a rina in har dai ba a ganki a makaranta ba, kin je wurin latu.
Allah ba za ka gane ba ne sai ka ji. Ai yayi da uba DJ DJ baka bacci akwai kiɗa.
Sai kin je dai.
Amma Hafsat, ban hana ki zuwa irin wannan biki-bikin ba.
A sha ka mutu.
To, in ban da abinka me a gurin?
Gaya mishi. Wayewa daban ce ai.
Ai ya kamata a waye ai, ya waye ai.
In dai haka wayewa ku take, to Allah ya tsare mu da irin wannan wayewa.
Amin.
To. Ya kamata ka
Ki je ba damuwa, ni ina so zan.
Baba, ya aka yi lafiya?
Assalamu alaikum, what's up guy?
Abokina ne.
Such a deep thinking guy. Wai me duniya ne dan Allah da
Ba za ka gane ba.
Abokina, me ke faruwa ne?
Wallahi tunanin yarinyar nan ne yake so ya fara dama min lissafi.
Kamata yayi a ce ka bar wannan tunani. Ka duba fa ko makarantar nan bamu gama ba. Amma ka fara shiga irin rudani haka.
Komai yayi zafi, magani insha Allah.
Gaskiya ni na fara yanke shawarar zan haƙura da yarinyar nan. Saboda gaskiya ina nema in shiga wani yanayi sakamakon soyayyar ta da nake. Ko me ka gani?
Ko da a ci ka rabu da ita, still zaka ci gaba da tunaninta ne.
Abokina, bai kamata a ce dan mutum ya kauce wa hanya ba a guje masa.
Da na gani ke. To, sai dai ku taya mu da addu'a. Idan Allah ya sa hakan shine mafi alkhairi, Allah ya tabbatar mana.
Amin.
Allah ya sa.
Allah ya sa.
Sai mu shiga ko?
Ya kamata ka cika na ga time din.
Gaskiya abokina tana shawara.
Sai dai ka san wahalar da muka sha. Na kuwa wasa ne wallahi.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Har kun shigo ko? To ban dai ba. Yanar kana ta haɗarin me faru?
Waye wancan wanda? Ban san shi ba.
Abinci abinka. Uncle ɗina ne. Ce mishi zan shigo school sai ya ce bara ya rage ni.
Duk ka bi ka damu, kana tsoron kar a ma sinaci.
Zan ce ai dole sai da kuma tsoro.
To ya kamata gaskiya ka rage wannan.
To, ni dai ban ga laifin shi ba. Dan yayi kishi akan abin da yake so ai ba laifi ba ne. Ko?
Haka ne, amma ya kamata ku ba shi shawara gaskiya ya rage.
To sai ka ajiye makamanka.
Hajiya, kuɗin zafe ɗauki.
Wani kuɗi? To ba zan bayar ba. Ina shiga na nan ba abin da kake sai ka na har ka ce in ba kuɗi, to ka kalli kuɗin ka ba za a bayar ba.
Wallahi sai kin ban kuɗi na, wallahi kin ɗauko ke kin san ni waye ni? Kawai da kin gani ina tuka na fe kawai sai ki ce wai.
To bari ka ji.
To wallahi sai kin ban
Ba zan bayar da kuɗi ba. Ba zan ba da ba, in kai mara kunya ne sai na nuna maka cewa baka da hankali.
To wallahi kin ɗauko kanki dalaba ga mu.
Ba zan bayar da To ko dangin ku ne ƴan masu nafefin garin nan, ni na ce ba zan bayar da kuɗi ba sai me?
To ni abun mamaki ma nake gani, ya za in ɗauko ki ce ba za ki ban kuɗi na ba, akan me?
Ba zan bayar ba, ehe na faɗa ba zan bayar ba.
Dan tsefa kin ban kuɗi na ko kuma ki ban kuɗi na in
Malam, dan Allah ka zo mu tafi, kar ka bata min lokaci.
Ba.
Dakata malam, ba ruwanka, ba za ka samu baki.
Malam, nawa ne kuɗin?
500 ne.
Zo mu tafi, zan biya.
Za ka tabbatar za ka biya? Wallahi kin ci sa'a.
Na nuna maka ce baka da kunya mara kunya.
Ni ma na kalli kuɗi na?
Shiga na mai kaucewa.
Ana kuma na yi.
Shi ke ya wuce ya wuce.
Ya sai jima.
Bye.
Sai da Allah bayan wannan na san wani abu dangane da Hafsat, Allah ya shege nake, wallahi ban sani ba. Wallahi ban sani ba.
Ya kamata in gidan rediyo ko kuma masu shirya fina-finai su ɗauke ka aiki saboda lallai ka cika musu. Kaga duk ba wannan ba ne matsalar. Tambayar ka nake. Tuhum mutum ba wancan labarin da so ji.
Wallahi na rantse da Allah ranka ya daɗe, iya abin da na sani dangane da Hafsat kenan wallahi.
Ka san me nake so? Taurin kai kake so.
Wallahi.
Da ka kalle ni ka san cewa na fi ka taurin kai. Shi ka zaɓa ba ka da gaskiya ba. Ku ci gaba da tambayar shi.
Wallahi ranka ya daɗe ban sani ba wallahi. Wallahi ranka ya daɗe ban sani ba wallahi.
Wani sa.
A'a, Sergeant.
Sir.
Ya aiki?
Lafiya ƙalau, wata baba ce ta zo tana son ganin ka, amma ta ce ta maman Kamal ne.
Ok, ba damuwa, ku ce ta.
Okay, sir.
Wa alaikum assalam. Barka da zuwa mallam.
Ni ce maman Kamal. Wallahi ranka ya daɗe bai da wata masaniya akan batan wannan yarinya. Dan Allah, dan Annabi ranka ya daɗe a taimaka mun. Shi kenan mun guda ɗaya, kuma maraya ne, bai da kowa sai Allah sai ni.
Kwantar da hankalinki baba. Bincike ne muke kuma da zarar mun bincika bayi da damuwa insha Allah za mu sake shi. Ki kwantar da hankalinki, ba wani abu insha Allah.
Ɗana shi kenan guda ɗaya. Numfashina yana gurin Allah yana gurinsa. Duk abin da ya ci, sai na ci a bakina. Duk abin da na rasa, shi ke taimaka min, maraya ne. Ka taimaka min ranka ya daɗe.
Kar ki damu. Za ki iya tafiya gida babu insha Allah, ba wani abin damuwa.
Ranka ya daɗe, to yaushe zan dawo?
Eh, idan muka duba bayi da laifi to insha Allah zai ma biyo bayan ki in Allah ya yarda. Da zaran bincike ya ƙare.
A ƙoƙarta mun. A ƙoƙarta mun don Allah.
Ai wallahi baban nan dan iyawa ne ba da ban kai ba da na jiga mai aiki.
Ai na riga na faɗa maka. Ka bar ni zan
Ayya oga.
Ayya oga.
Ya zuwa oga. Zuwa.
Ayya oga.
Ayya oga. Zuwa oga. Ayya oga.
Tabbas ta ƙwarai ce. Dan ya kamata a ƙara farashi. Don wannan ba zai yi ce.
Ayya oga.
Wai ni ko ya maganan kes ɗin yaron nan mai budurwa ne?
Kai. Ni yawan taɓa yin kes ɗin da ya ɗaure min kai irin wannan kes ɗin ba. Yaro sai taurin kan masifa.
Amma kana ganin yaron nan zai aikata wannan laifin?
Aikinka ne fa. Ta yaya za ka gane criminal ta fuska?
To abin da ya sa the boy look innocent.
By face, not by heart.
Haka ne.
To. Hello, sir. Okay, sir. Okay, sir.
Kamar oga ne kira ko?
Ba shi kira.
Sai ka tashi ka je.
Da gudu kai ko. Moon, sir.
Inspector, me ake ciki ne game da case ɗin batan yarinyar nan Hafsa? Dan ga mahaifinta yana so ya san me ake ciki.
We are still investigating the suspect, sir.
Ya kamata. Yadda za a yi a san me ake ciki.
Yes.
Ranka daɗe. A taimaka min akan maganar yarinyar nan. Da maganar yarinyar nan nake kwana nake tashi. A taimaka min. Ranka daɗe.
Alhaji, ka kwantar da hankalinka. Muna tsaye ba kuma za mu gaza ba. Insha Allahu nan ba da daɗewa ba za mu gano bakin zaren, mu gane inda yarinyar nan take, kuma mu kawo ta cikin ƙoshin lafiya.
Ina cikin wani hali, ranka daɗe. Rashin yarinyar nan kusa da ni abin ina damuna. A taimaka min. Ita kenan Allah ya bani. Bayan ita bani da wata 'ya a faɗin duniyar nan.
Inspector Nuhu, sir. Ina son ma bacci kuke ku farka. Because I need result. Ba mu da lokaci. Ku haɗa kai, kai da Inspector Lawal. Ku haɗa ƙarfi da ƙarfe. Saboda ina so a kawo ƙarshen wannan case ɗin. Ku san duk yadda za ku yi, ku gano inda yarinyar take kuma a kawo mana ita cikin ƙoshin lafiya. I trust you. Kamar yadda na gaya maka, mu 'yan sanda muna iya bakin ƙoƙarinmu muga cewa mun kare haƙƙin al'umma. Kuma ina mai tabbatar maka cewa in Allah da Hafsa za ta dawo gare ka cikin ƙoshin lafiya. Abin da kawai muke buƙata daga gare ku shine addu'a.
Insha Allah muna nan muna addu'a, ranka daɗe.
Ka kwanta lafiya, in Allah da in dai magana Hafsa ce an wuce wuri.
Assalamu alaikum.
Amma
Babu barka.
Yawwa, sannu ku da zuwa. Lafiya.
Na gaji.
Na wuni ba.
Lafiya ƙalau.
Ya gida?
Lafiya ƙalau. Sannu ku.
Baba, sai haƙuri da mu, yanayin aiki ne. Na san kin da kin gane.
Eh, na gane.
To yanayin aiki ne, bincike dan zo da dole sai mun ɗan taɓa bincike kaɗan a ciki.
Ba matsala, ni da nake so ɗana ya dawo. Ba matsala ai.
Ina so mu ɗan shiga ɗaki haka bincike ɗan kaɗan.
Shi kenan. Ga ɗakin nashi can.
Wancan? Za mu iya shiga, ba matsala.
Ku shiga, ba matsala.
A baba, kamar yadda muka faɗa miki dama yanayin aiki namu sai haƙuri.
Haka ne. Za ku saka taimaka mu.
Insha Allah babu, karki damu. Yaron ki zai dawo Allah ya yarda da zaran mun gama bincike.
To Allah ya yarda mana.
Amin.
Allah ya saka da alheri. Na gode.
Ai ta addu'a, ai haƙuri.
Me ke tafe da kai?
A yallaɓai, suna na Dr. Abdulhamid Khalid. Lecturer ne a nan University, State University. Ni ne malamin Kamal, wanda kuke bincikensa akan maganar ɓatan yarinyar nan.
Ok, Kamal. Ok, na gane. Kana ji, wato har yanzu yana under suspect ne. Laifi ba tabbata a kansa ba har yanzu. Muna kan gudanar da bincike ne. Kuma za mu ci gaba da riƙe shi har sai mun gano bakin zaren.
Haka ne. Dama ranka daɗe, na zo neman wata alfarma ne. Na zo ka taimaka min ne. Wannan yaro yana ɗaya daga cikin abokansa wanda ya zo yake min bayanin cewa ga abin da ya faru da Kamal. To shi da na ga bai kamata na yi ƙasa a gwiwa ba, ya kamata in zo neman masa alfarma domin gobe ne idan Allah ya kai mu za su zana jarabawa ta ƙarshe. To kuma na ga idan bai samu dama ya zana jarabawan nan ba, gaskiya karatunsa zai koma baya. To sai na ga ya dace a taimaka min in zo in nemi taimako a gurinka don Allah a taimaka min a bani shi ya je ya gama zana jarabawarsa a dawo da shi.
A taƙaice dai kana nufin in bai samu ya rubuta wannan jarabawa ba, shekarun nashi za su zo a banza kenan. To, tun da ka ce alfarma, ba zan yi maka alfarma ba. Kuma mu a koda yaushe masu ƙoƙari ne muga cewa matasa suna abin kansu ko kuma suna karatu. A dalilin haka, zan yi maka abin da ba ma yi, shi ne mu saki mai laifi ya fita, ko kuma a saki wanda ake zargi ya fita. Zan baka dama, Kamal zai je makaranta ya rubuta jarabawarsa, amma za mu haɗa shi da 'yan sanda da za su yi guiding ɗin shi har a je a rubuta jarabawansa ya dawo. Amma kai ina so ka tabbatar min cewa babu wani matsala.
Eh, haka ne. A yallaɓai, in Allah ya yarda, in Allah ya yarda, inda ka ba mu shi lafiya, da izinin Allah za a dawo maka da shi lafiya.
Tabbatar min da haka.
Insha Allah.
Shikenan, ba damuwa. Ba damuwa.
Allah ya ƙara girma. Na gode.
Sai an jima.
Barka da zuwa oga. Barka da zuwa.
Kafo gugan ƙarfe, gwagwarmayar masu gida.
Ayya oga.
Akwai aikin da na kawo na kuma san cewa ba zai gagara ba.
Baka taɓa sawa a yi a ce ba zai yi. Oga, faɗa za ka cika ba. Me ye buƙatar ka?
Ka san gobe za a kai Kamal makaranta, zai zana jarabawa. To na tabbata idan ya ji matsa zai iya fallasa asirina. Saboda akwai lokacin da ya gani da Hafsat. Wannan shine abin da ya faru tsakanina da Kamal. Kaga ko idan ya sha wahala zai tona ni. Abin da nake so da ku shine ku je kai da yaranka ku tare mana shi a hanya, za su fita babban gada. Ka tabbata cewa ka kama su, shi kuma an kawo min shi nan.
Gaskiya. Domin har haka ne, ransa zai zama da mamaki. Iya buƙatar ka, ka faɗi ta an gama. Zan tara yara na. Sauran magana ba. Hey guys, na fatan kun san abin da ya tara mu a nan wurin. Oga ne ya kawo mana aiki. Aikin da ya kawo mana shine gobe za a ɗauki Kamal, za a kai sa makaranta domin zai je zana jarabawa.
So oga ya bada command cewa mu tare su a hanya. Saboda kwalawa ne za su kai shi zuwa wannan makaranta. Za mu tare su Kamal a hannunsu, za mu kawo shi nan.
Allah ya kai mu oga.
Ina fatan kowa yana ji na.
Allah ya biya oga, Allah ya kai mu oga.
So in Allah ya kai mu gobe ƙarfe 8 dodge da rabi.
Allah ya kai mu oga.
Kowa ya tabbata da cewa yana
Allah ya daga oga. Ayya! Allah ya daga oga.
Kowa ya tabbata da cewa yana cikin shiri.
Ayya!
Saboda za mu tara babban gada. Ta nan za su wuce. Za mu ƙwace Kamal a hannun su mu kawo shi nan wurin.
Dole.
Faɗa ta oga.
Cika namu ne oga.
Ku biyo ni domin shiri.
Ya oga. Ya oga.
Aikin banza, aikin wofi. Ya za a ce 'yan sanda su tafi da mai laifi don su kare shi, a ce sun bashi an ɗauke shi? Me kuke so mu gaya mutanen gari? Waɗanda suke ganin cewa mu 'yan sanda mu ne za mu kiyaye lafiyarsu da dukiyoyinsu. A ce yau za a ba mai laifi, a ce kun bashi ya gudu a hannunku. This is a disgrace to the police department.
Sorry, sir. Sorry, sir. Wato sir, ban san cewa yaron akwai wanda suke da ra'ayin kan case ɗinsa ba. Da alamun dai bibiyar sa kai. Sorry, sir.
To ma in ban da rashin hankalinku, ya za a ce irin wannan mutumin da ake zargin sa da babban laifi, a ce mutum biyu, 'yan sanda biyu kacal za ku sa su je su kare shi?
Sorry sir, ban san abin haka yake ba.
Ina so ku gaya muku su waye suka ƙwace kuɗinsa.
Sorry sir, wannan dai za mu yi ƙoƙari mu ga insha Allah cikin ƙanƙanin lokaci.
A sir, ina ganin wannan al'amarin akwai wani abu a ƙasa tsakanin yaron da yarinyar.
Whatever it is, I want you guys to find out within the next 24 hours.
Yes, sir.
Get out of my office. Sir. Get out of my office.
Hafsa.
To, zai fara sani.
A'a, dama na san zaki je santi ne. In ba santi ba ne. Ai wannan abincin daɗinsa kamar na tuna lokacin da mahaifiyarki take mun abinci. Hannun ku ɗaya. Kai, Allah ji kanta da rahama.
Amin, Daddy.
Kai.
Daddy, idan ba damu, ina son yi wata magana.
Magana me yata?
Daddy, ya kamata a samu wanda za ta riƙa yi maka girki ko yaya ne, saboda ka gani aure zan kuma ba na son ta maka kai kaɗai a cikin gida.
Gaskiya ne. Hafsa, Ni kaina ina tunanin haka, amma sai ina ganin kamar ba zan samu mai hali irin na mahaifiyarki ba. Yasa auren ma kwata-kwata ba na kawo shi a raina.
Haka ne. Amma dai da ba za a taɓa taruwa a zama ɗaya ba. Insha Allah, Allah zai kawo ta.
Kin yi tunani. Allah ya miki albarka. Ke ma Allah ya baki miji na gari.
Amin Daddy. Salam.
Yanzu wasu abin da kika yi ya dace kenan? Daga ina kike?
Daddy, daga school nake, mun fara exam shi yasa.
Shi ne ba za ki kira na ki faɗa min a waya ba?
Kai haƙuri Daddy, waya na ɗauke ba caji.
It's alright, ba damuwa. Da fatan kin dawo lafiya, ba abin da ya sami ki. Oh, ki je ki wanka ki ci abinci.
Allah dai ya sa mu gobe lafiya.
Wallahi kuwa. Kaka da mai zan daɗi. Ni na ce ma ka zo mu zan shiga gido na sai zai yi.
Ba dama, ya kamata ta shiga kar abin kuma ya zo ya yi yawa, laifi ya ga.
Sun da zo. Yawa, lafiya, na gajiya. Yawa, lafiya lau wallahi. Yawa, tashi ki zauna mana. Tashi ki zauna mana. Zauna. Yawa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alhaji, ka taimake ni. Alhaji, ka yi min rai. Ana na kwaɗe ne Allah ya bani. Ka taimake ni. Kaga bayan sun kama shi. An ce yanzu ma ya ɓata a hannunsu. Kuma maraya ne.
Shikenan Hajiya. Babu wani damuwa. Ba sai kin jaro ba. Wannan abu da ya faru mu bawa Allah. Shi ya san me zai yi. Don haka yanzu zan shirya mu je police station ɗin da mu san halin da ake ciki. Bari in shirya, ina zuwa.
Mun gode. Allah ya saka da alheri.
Allah, abin da zan gaya muku sai dai in ce ku yi haƙuri. Wato mu kanmu ba mu san cewa shi Kamal ɗin ana neman shi ba. A dalilin haka ne muka haɗa shi da 'yan sanda biyu kacal mun su kai shi jarabawan su dawo da shi. To sai aka samu akasi kuma aka ɗauke shi a hannun 'yan sanda. Amma dai a yanzu maganar da nake gaya muku, mu ba mu yi ƙasa a gwiwa ba. Mun tura 'yan sandan farin kaya lungu-lungu, sako-sako, suna nan a yanzu suna neman shi. Kuma insha Allah nan da kwana 2 za ku ji duk halin da ake ciki.
Ina fatan dai ba kashe shi za su yi ba.
A'a, ba za su kashe shi ba. Na tabbata sun kama shi ne saboda wata mummunan manufa ko aƙida da suke da shi. Suka riƙe shi a matsayin garkuwa.
To, ranka daɗe, mun dogara da Allah, mun dogara da ku. A taimaka a san yadda za a yi akan wannan magana. Don Allah.
Ba matsala Alhaji. Insha Allahu kwantar da hankalinku. Shi inspector da yake kan wannan case ɗin ma yanzu halin da nake gaya muku ya tafi course emergency. To amma duk da haka na sa wani abokin aikinsa domin ya ci gaba da gudanar da bincike akan wannan case ɗin.
Ranka ya daɗe, da Allah a taimaka.
Ba matsala insha Allah. Dan shi ma wanda na sake sakawa akan case ɗin sabon Shi ma yana da ƙoƙari kamar wancan, ko kuma ma in ce ya ma fi wancan ƙoƙari.
To mun gode, ranka daɗe, mu za mu koma.
To ba matsala insha Allah. Alhaji, in Allah da kwantar da hankali.
Mun gode.
Baba, sai ai haƙuri ko?
Kenan, mun gode.
Insha Allah ba damuwa.
Mun gode.
Eh.
Allah ya saka da
Ai aikin mu ne. Ba za mu yi bacci ba sai mun gano inda matsalar take insha Allah.
Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Ah, wani ya ne? Ana sa. Kunan dai da ni dawon kenan.
Wallahi kuwa, Inspector Nuhu. Sai dai ka yi haƙuri, yau aiki ya biyo.
Ban gane ba.
You are under arrest.
Me na yi?
Wannan idan muka je can za ka sani.
Okay. Ku je, sai in shirya zan tafi da kaina.
Wannan umarni ne na samu daga sama. Ƙafa na ƙafanka.
To ina neman wata alfarma guda ɗaya.
Ina sauraron ka.
Ina so in tafi a matsayin ɗan sanda. Ina so in tafi a mutunci. Saboda haka a bani damar na sa uniform.
Whatever. Ko ka sa uniform ko kar ka sa uniform, all I know shine in tafi da kai ƙafa na ƙafanka.
Inspector, ka ban kunya. Ka yi matuƙar bani kunya. Kana matsayin ɗan sanda. Kuma not just ordinary ɗan sanda. Inspector for that matter. Amma a ce an same ka da irin wannan mummunan aiki na rashin gaskiya. Wallahi sai kar ka manta. Kafin ka sa wannan kaki, ka yi rantsuwa cewa za ka kare dukiya da hakkin mutum. Kuma za ka kasance mai amana. Amma sai ga shi yau, ka sa kaki, mutane sun ɗauki trust ɗinsu sun baka, amma ka ci amanarsu. Allah wadai da irin wannan hali naka. Ka yi rantsuwa cewa za ka kare constitution na ƙasa. Amma sai ga shi ka tuntsirar, ka sa ƙafa ka yi shuri da wannan al'amari. Wallahi na ji kunya, wannan kaki da kake gani, mugu baya sawa, mara gaskiya baya sawa, sai namiji jajirtacce mai gaskiya da riƙon amana.
Sa, ni fa har yanzu ban gane inda magana ta dosa ba. Saboda ba wani hujja da za a ce gashi an riƙe da za a iya dogaro da ita a kai. Ko ba haka ba ne?
Inspector Law, sir. Shigo mu da waɗancan.
Ce, shiga.
Inspector, ina fata ka san wayannan.
Ba wanda na sani a cikinsu. Ban san su ba.
To in baka san wancan ba, wannan dai dole na tabbata ka san shi saboda yaron aiki.
Shi wannan? Ni fa ban gane inda maganar nan ta dosa ba gaba ɗaya.
To, kun ji abin da ya ce, ya ce duk bai san ku ba. To sai kuma yi mana bayanin abin da kuka sani game da shi. Kar ka ji tsoro, yau rana ce ta gaskiya, yi bayanin abin da ka sani kamar abin da ka mun bayani. Ga yallaɓai ya kusa.
Kai muna jin ka yi magana.
Gaskiyar magana, tunda abin ya kasance haka, zan yi bayani. Tsakani da Allah, Inspector Nuhu sama da shekara 10 suka wuce mai gidanmu ne, mu yaransa ne, muna mishi aiki, don komai ya samu muna aikatawa.
Ka san gobe za a kai Kamal makaranta, zai zana jarabawa. To na tabbata idan ya ji matsa zai iya fallasa asirina. Saboda akwai lokacin da ya gani da Hafsat.
Bai kamata a ce kamar ki tsaya kan ba za ki taimaka ki shiga ai daga rage.
To me ruwanka a ciki?
Ai ruwan nawa ne yasa na ga kin tsaya, in kin ga yanayin ki, kyan ki, hasken ki, a ce kin tsaya rana haka tana dukan ki. Ina ba daidai ba ne.
Ina tunanin baka da damuwa da wannan abu.
Ai damuwa ce yasa da nan boki ma na ci birki. Kin ga da Allah taimakawa za ki zo ki shiga.
Wannan shine abin da ya faru tsakanina da Kamal. Kaga ko idan ya sha wahala zai tona. Abin da nake so da ku shi, ku je kai da yaran ka ku tare mana shi a hanya, za su fita babban gada. Ka tabbata cewa ka kama su, shi kuma an kawo min shi.
Gaskiya. In har haka ne, ransa zai zama. Iya buƙatar ka. Zan tara yara.
Inspector Nu, na san za ka yi mamakin kama yaranka da aka yi. To ba abun mamaki ba ne, saboda idan za ka iya tunawa kai da kanka akwai wata magana da ka taɓa yi. Ka ce mu. Ah, kai, wai har ka shiga sel da sassafen nan ka fito?
Wai ka manta cewa ina da babban kes ne?
Babban kes, wani babban kes kenan?
Ina yaran nan da ake suspecting ya kashe wannan yarinyar, ko har ka manta?
Oh, haka ne fa. Amma kana ganin yaron nan zai aikata wannan laifin?
Tsuntsu mai wayo, auya ake kama shi. Ko ka manta?
Haka ne. Ya na tafi ina tunanin shi.
Allah, bari shiga ofis.
Babu matsala.
Yes.
Sannan Inspector Nu, na san za ka yi mamakin me ya kawo yaronka hannunmu. To ba abun mamaki ba ne. Shi ma bari ka ji yadda aka yi.
Baba yaya ne baba?
Yara sannunku.
Ya ne baba?
Baba ka huce.
Baba ka je kawai ka sa ta kawai can da yawa ka baba muna huta ya ne.
Na gaji ne ina ɗan so in huta.
Eh! La dai biya masta. La biya masta. La dai biya uga.
Allah dai biya uga. Uga.
Kai baka san matsayin dattijai ba ne?
La biya masta.
Ka san suna wasa ne irin na ba. Baba,
Yaro.
Me damuwanka baba?
Na gaji ne nake ɗan so in huta.
Ka gaji baba?
Wallahi kuwa.
Ga wata ‘yar inuwa can baba. Ka je ka sha ka huta.
Na gode yaro.
Kai daidai masta. Kai daidai oga. Ga.
Za a yi ba oga.
La biya masta.
Allah dai ya biya oga.
La dai biya masta.
Allah dai ya biya masta.
La dai biya masta.
Ka ban mun fito da shi oga an bubbuga mai makami oga.
Kai du ya wuce.
Kar kowa ya gudu a gurin. Duk wanda ya gudu zan harbe shi. Duk wanda ya gudu zan harbe shi. Kai, ina.
Es kuma baba.
Duk wanda ya gudu a cikin zan harbe shi. Man, kuma nan nace, kai ma kai ka gudu wallahi zan harbe ka dana. Dana nace.
Haka za mu yi da kai baba. Haka za mu yi da kai baba.
Tashi zai nace.
Haka za mu yi da kai baba.
Daure da nashi.
Haka za
Tashi nace.
Haka za mu yi da kai baba.
Haba Daure riganka da nashi.
Haka za mu yi da kai baba.
Haka za mu yi da kai baba.
In ka gudu zan harbe ka. Daure, daure.
Haka za mu yi da kai baba.
Ka daure riganka da nashi na ce ma. Daure. Daure.
Kar mu yi haka da kai baba.
Daure.
Haba baba.
Daure riganka da nashi, kai ma daure. Daure sosai.
Haba baba.
To mu je. Wuce. Wuce. Wuce mu je. Wuce. Wuce. Ina ce ka wuce ka.
Inspector Nuhu, na san za ka yi mamaki me ya kawo yaron gidanka hannunmu. To shi ma ba abun mamaki ba ne, bari ka ji yadda aka yi.
Buba! Buba! Buba!
Ka ku kira ko baka da kunne ne?
Na kwana yana.
Lafiya. Ya aiki?
Lafiya kana.
Ba lafiya ba, duk ka rame ba yadda na san ka ba.
Kai, lafiya.
Anya ba lafiya. Umar, daga magana sai kuka, lafiya?
Nake ba kenan.
Abin da nake so da kai kuma yadda kake sannan idan mun je gaban yallaɓai cikakken bayanin kai.
Inspector, ka ban kunya. Ka yi matuƙar bani kunya. Kana matsayin ɗan sanda. Kuma not just ordinary ɗan sanda. Inspector for that matter. Amma a ce an same ka da irin wannan mummunan aiki na rashin gaskiya da kuma cin amanar ƙasa. Kada ka manta, kafin ka sa kakin nan, sai da ka yi rantsuwa cewa za ka kare haƙƙin mutane da dukiyoyinsu.
I'm sorry, sir.
Kai ina mata da Hafsa. Shirin shi ne.
Ka san me yasa na ce mu zo nan? Saboda babana ya nuna tsoron. Shi yasa na ce ya kamata mu zo nan ɗin zai zama mana safe.
Hakan ya sa na tabbatar da cewa ke waye ce.
Kai ma ka san ina son ka. Shi yasa nake son ka riƙe ni. Sai ka
Irin san uwa take wa.
To shi ke nan. Ka riƙe amana.
Kin san me ke faruwa?
A'a, sai ka faɗa.
Wannan idanuwan naki ba su
.
Ƙarfe nawa ne?
Kai, 8 saura minti 10.
Da ka sani ka tashi saboda ina da lecture a school.
Gani ne kina jin daɗin baccin ne shi yasa na ƙyale ki.
To shi kenan, na zo. Ya kamata ka bari in shirya sai ka dropping ɗina a school.
Ba damuwa, ki shirya. Zan sauka ƙasa saboda zan hau ta minti nawa sauka. Ni ne yadda kika shigo yau har ga baki ɗaya ba fara'a. Baby, what's wrong?
In yanka ta tashi.
Sai dai in ba a yanka daidai ba.
Ka daina ɗaukar abin da na gaya ma wasa. Saboda na tashi da safe ban da lafiya, na je asibiti, doctor ya sanar da ni cewa ina da jini.
Yau kuma da salon zaule da aka zo min da ita kenan. Ai da sauƙi ma tun da wata ɗaya.
Kamar ya? Gaskiya ni ban shirya mutuwa ba.
Ba wani abu ba ne dan an zubar da ciki. Wata ɗaya ne ba abin da zai shiryawa zaki.
Na ce ma ba zan zubar ba. Na ce ma na shirya mutuwa ne.
To in kin baki shirya
Sai na haifan ma shi, ba wani zubarwa da zan yi.
Kike ga wannan magana?
Wallahi tallahi ba zan zuba cikin nan ba. Wallahi ba zan zubar da shi ba.
Ni za ki ga haka?
Ashe da ba ka ƙaunata. Ba ka kishi na. To wallahi ba zan zubar da shi ba.
Dole sai an zubar da ciki. Ba sai an zubar. Sai an zubar.
Kamar Wallahi sai na nuna ma kana wannan iska
Salamu alaiki. Ni za ki nuna ma? Baby! Baby!
Wannan shine gaskiyan abin da ya faru.
Amma Nuhu, baka da kirki, baka da tausayi, kuma baka da imani. Yanzu ka san kai ka aikata wannan laifin, amma ka sa wannan bawan Allah ka riƙa azabtar da shi, kana wahalar da shi akan laifin da bai hau bai san sauka ba. To yanzu wani ido zaka kalle shi bayan cutar da kai masa? Yanzu kana da wani baki da zaka ce ka roƙe shi yafe maka? Wallahi, wallahi ina tabbatar maka da cewa Allah sai ya saka mishi. Kuma mu hukumar 'yan sanda ba za mu barka ba. Inspector Law.
Sir.
Ka gama rubuta report ɗin nan.
Okay, sir.
A tura shi headquarter. Su kuma san me za su yi masa. Wani irin hukunci ya dace da laifin da ya aikata.
Yes, sir.
Kai kuma kama.
Yanzu yallaɓai, Hafsat ta rasu kenan.
Cewa za a yi. Ai, kullum nafsin za'iqatul maut. Kan mai rai zai ɗanɗana mutuwa. Kuma Hafsa lokacinta ne yi, ko da ba shi ba ne. Idan lokacin mutuwarta zai yi, amma dai shi ne sanadi. Za mu yanke masa hukuncin da ya kamata da shi. Kai haƙuri. Allah ya maida maka mafi alkhairi. Kai haƙuri. Tashi mu je. I'm very disappointed in you, wallahi. Kai mata. Kai, ka zauna a wurin.
Dawo
Gama.
Hafsat ta mutu yanzu.
Inspector, kar ka manta kai ka taɓa gaya min wata magana. Ce tsuntsu mai wayo a wuya ake kama shi. Yau naka ya riga ya shiga. I'm very sorry.
To Alhaji. Ah, dama aka ce wai ƙarshen tuka-tuka tik. Komai yanzu ya zo ƙarshe. Sai dai kawai in ce ku yi haƙuri. Ku yi haƙuri, ina sa kuma sake ba ku haƙuri. Duk wannan faɗi tashi da kuka an yi da wannan wahalhalu da aka shiga ba komai ba ne, yanayin tsarin aikinmu ne. Dole sai mun riƙe mutum mun yi bincike sannan mu gane wane ne mai laifi, waye kuma ba mai laifi ba. To amma idan aka yi haƙuri aka ba mu dama muka yi gudanar da irin wannan bincike ɗin, a ƙarshe Allah yana taimakon mu mu gane waye mai laifin kuma waye mara laifin. Kamar a nan yadda aka samu. Ko? Sannan Alhaji, a yi haƙuri. Ina mai maka ta'aziyyar rashin ‘yarka Hafsat.
Na gode ranka da Allah ya saka da alheri.
Alhamdulillah, ai haƙuri, dama aka ce kullum nafsin za'iqatul maut. Dukkan mai rai zai ɗanɗana mutuwa. Dukkan mu a nan zaman jiranta muke.
Gaskiya. Na gode ranka ya daɗe. To yanzu shi inspector ɗin ya aka yi da shi kenan ranka ya daɗe?
A maganar inspector, ina so ka kwantar da hankalinka. A yanzu mun riga mun gama rubuce-rubucenmu mun tura kotu. Yanzu kuma kotu za ta yanke mishi hukuncin da ya daidai da laifinsa. Ai ba wanda ya fi ƙarfin doka a ƙasar nan. Ko da mutum ɗan sanda ne, in ya aikata laifi za a yi masa hukunci. Kuma wani abu da ba ku sani ba shine laifin da shi zai aikata a yi masa hukunci, idan wanda ba mai kaki ba ne ya aikata ba za a masa hukunci mai zafi kamar nashi.
Amma wannan yaro ya cuce ni a rayuwa.
Hakuri za a yi, Alhaji.
Na gode.
Amin, na gode.
Ah, kai kuma Kamal, kai ma sai dai in ce ka yi haƙuri ko? Saboda kai ma ka rasa mai ƙaunar ka, mai son ka, kuma ka sha wahala ko? Yawwa.
Ba komai ranka ya daɗe.
Baba, ayi haƙuri.
Ai ba abin da za mu ci sai dai mu ce Allah mun gode wa Allah, kuma kaddara dole mu ɗauke ta. Ko fara ko mummuna, duk wanda Allah ya aiko maka da shi sai ka sa hannu biyu ka karɓa.
Gaskiya ne. Ah, Hajiya kuma don Allah in ba za ki damu ba. Zan so bayan kun tafi ina so Kamal ya zo ya same ni saboda akwai wata muhimmiyar magana da nake so mu yi da shi.
Ranka ya daɗe, ai wannan kamar ya zama naka kuma ai. Ai alhamdulillah, ba abin da zan ce ni, ai ka riga ka gama mun komai a rayuwa. Sai dai Allah isaka da alkhairi, Allah ya albarka. Na gode.
To shikenan. Ah, Kamal, sai ka zo ran Asabar, ina so in kanka ko?
To ba komai insha Allah.
Shikenan. To ba damuwa, to Alhaji. Ka samu isowa?
Wallahi ranka ya daɗe, tun ranar dama nake ƙoƙarin in zo in same ka. So Allah bai nufa na samu zuwa ba, sai yau na ce bari dai in zo.
Ya su maman naka?
Wallahi alhamdulillah, dan yanzu da zan taho ma ta ce idan Allah ya sa na zo na same ka in ce tana gaishe ka sosai wallahi.
Allah sarki, Allah sarki. Ai na ɗauka ba za ka zo ba saboda na san irin shirman ku.
A haba ranka ya daɗe. Ni na isa ka kira wani kuma in kasa zuwa? Ai kai a matsayin mahaifi kake yanzu a gare ni.
Ai tun lokacin da Allah wannan waƙiya ta faru, wallahi abin ya so samun rai sosai. Ina jin dalilin da yasa na ce ka zo ka same ni ma kenan, saboda ina so za mu yi wata muhimmiyar magana da kai, ko ba haka ba? Ina so ka ɗauka duk wannan abu da ya faru ƙaddara ce daga Ubangiji. Shi dama mu muna namu ne kuma Allah na nashi. So da yawa mu ɗan adam muna da hanzari. Duk abin da kaga ya faru da kai sai ka ɗauka kamar ba a san ka ne ko kuma duniyar ta ƙi ka. To duk abin da kaga ya faru irin wannan, shi Allah ya san abin da ya sa yi.
Gaskiya.
To kawai sai mu yi tawakkali, mu ɗauki komai mu tura ta ga Ubangiji, mu ce Allah shi ya ƙaddaro mana kuma shi zai cire mana. Eh, ba abin da za mu ce da ita Hafsa sai dai mu ce Allah ya ji ƙanta, Allah ya mata rahama.
Amin.
Addu'a kawai shi ne.
Wa alaikum assalam. Lafiya ƙalau.
Ke ki kawo musu ruwa ko?
Ranka ya daɗe, da ma ta bar shi.
A'a ba komai. Ruwa ne ai za ka ɗan sha, ai ba na san ka sha rana.
To ba.
Ah, Kamal.
Na'am.
Wannan yarinya da kaga ta zo ta gaishe ka ta koma, sunanta Zainab. Ƙanwa ce a wurina. A nan gidana ta girma. To, wancan abu da ya faru da kai na rashin Hafsa, sai na gani ban da abin da zan yi in saka maka da ya wuce idan ka yarda wannan ‘yar waje nawa Zainab in haɗa ta da kai ka aure ta. Amma fa sai in ka yarda.
Ranka ya daɗe, ai wannan duk abin da ka yanke a kaina ni ina ganin daidai ne, don na san tabbas ba za ka zaɓa min abin da yake wanda zai cutar da ni.
To na ji daɗin wannan abu. Dan ita Zainab ɗin nan tana ta yi karatun addini kuma ta yi na boko. Tana da nutsuwa da hankali da tunani. Tana da kuma kama kai. Sannan kuma tana da hankali da nutsuwa da sanin ya kamata daidai gwargwado. Kuma abin da ya sa ni ne sha'awar in ga na haɗa ku shine na yarda, na kuma gamsu da tunaninki, na kuma gamsu da hankalinka. Sai nake ganin cewa idan za ka yarda sai in haɗa ku. To alhamdulillahi, tunda ka amince, to na fi kowa farin ciki. Na gode sosai, sosai. Haka aka ce wai da za su fito da sassafe ake kama fara ko? To shi kenan. Yanzu zan shiga.
Zan turo maka ita sai ku zauna ku tattauna ko? A fahimci juna. Yadda aka yi kuma sai mu duba gaba ko? Ba komai, ba komai. A ka sake fa. Nan gida, nan gidan ka ne ka sake. Yawa eh. Ba da mazo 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 mazo. Yawa.
Da farko dai ina mai maka ta'aziyya masoyiyarka da ka rasa. Allah ya ji ƙanta, Allah ya rahamshe ta.
Amin Zainab, amin. Na gode sosai.
Sai dai ma har yanzu na san kana jin santa a cikin zuciyarka.
Haka ne Zainab, ko ina son ta a cikin raina, ai wanda ya fi ni son ta shi ya ɗauki abarsa, kuma ina ganin cewa dukkanmu musulmai ne, mun yarda da ƙaddara kuma mun san akwai mutuwa. So tunda mun yarda da haka ya kamata mu cire irin wannan abun a ranmu ma, bayan da duk mu ma mun san za mu mutu.
Ka gani ba ma wannan ba, yanzu mu dawo kan maganar mu saboda na san a wane hali ni ɗin nake ciki.
Ke? Saboda Hausawa sun ce so so ne, amma son kai ya fi ko?
Ka ga laifina?
Na, ban ga laifinki ba. Sai dai ai biki san wani abu ba. Duk mutumin da ya ganki ba zai taɓa cewa biki yi masa ba. Kuma lalle ni zan gaya wani ke kyakkyawa ce. Saboda ban yi tunanin zan samu madadin Hafsat a cikin raina ba, a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci sai gashi Allah ya haɗa ni da ke, wanda nake ji Allah ne ya musanya min da mafi sauyin alkhairi a tare da ni.
Har ka bani dariya ko?
Da gaske ne wannan nake gaya.
Kana nufin ka ce na yi dace kenan?
Ai ina tabbatar miki da babban dace ma kika yi, ko kuma in ce miki ni ne ma na yi dace. Dan a raina ina ji na fi son ki fiye da irin son da kike yi.
Ka san shi haka Allah yake al'amarinsa. Ina so ka ɗaukar min wani alƙawari daga rana mai irin ta yau. Ina so ka makantar da idaniyanka a yayin da ka zo wucewa ka ga ƴa mace a gurin. Sa'annan ka tosar da kunnuwanka a yayin da sautin wata ƴa mace ke fita a kusa da kai. Ka ɗauke ni ka saka ni a cikin zuciyarka. Ka kulle ni kaɗai.
To insha Allahu na miki alƙawari ba za ki same ni a cikin jerin irin waɗannan mazajen da suke mu'amala da waɗansu mata a waje ba. Zan ba ki kulawa daidai gwargwado insha Allahu.
To na gode.
Inda yaya zai amince ma, kin ga da yau Allah sai an ɗaura auren nan.
Aure da wuri-wuri haka? Daga magana kuma sai aure?
Allah kuwa.